Ba ƙaramin abin takaici ba ne a ce malami wanda zai ce Allah ya ce, Annabi ya ce, wanda zai tsaya haiƙan wajen gyara zukatan mutane gami da tsame su daga halaka tare da shiryar da su zuwa ga hanyar tsira.
Malamin da ake kyautatawa zaton cewa ko da a ce za a nuna masa bakin bindiga, to zai zaɓi da a kashe shi da a ce ya ci haram ko kuma ya zalunci.
Malamin da ake sa rai zai iya siyar da rayuwarsa domin faɗin gaskiya da ceto al'umma daga zaluncin azzalumai, sai gashi kuma rana ɗaya an kama shi da hannu dumu-dumu a cikin miyagun laifuka. Wannan abu ne wanda zai sa idaniya ta kwaranyar da hawaye, hankali ya tashi, mai imani ya ga kabari ya ce ina ma ni ne a ciki. Domin kuwa wannan yana ɗaya daga cikin munanan abubuwa waɗanda za su faru a ƙarshen zamani. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a cikin wani hadisi cewa a ƙarshen duniya za a ɗauke amana daga zukatan mutane. Za a wayi gari an rasa wa za a danƙawa amana. Har ma mutane su riƙa kwatance da wani mutum su ce ku je wajen wane, wane mai amana ne, mutumin kirki ne. Shi ma ɗin dai sai bayan an ba shi amana sai a samu ƙungurmin maciyin amana ne, ba shi da imani da ƙwayar zarra a cikin zuciyarsa. To irin haka ce take faruwa a wannan zamanin da muke ciki, domin kuwa rundunar jami'an tsaron jihar Katsina sun damƙe wani limami wanda yake sallah yake wa'azi ga mutane da hannu dumu-dumu a cikin laifukan garkuwa waɗanda suka buwayi ƙasar nan. An ce a ƙaramar hukumar Batsari da ke jihar Katsina ɗin, wannan limami in an yi sallah yakan duba mutane, ya duba wanda rigarsa ta fi kyau ko wanda ya tabbatar ya fi kuɗi. Bayan an gama sai ya raɓe, sai ya gaya wa 'yan bindiga ga wani mai maiƙo-maiƙo mun samu. Dandanan 'yan bindiga ɗin sai su bibi wannan wanda ya zo sallah, daga ƙarshe su kama shi. Idan an biya kuɗin fansa sai a san wa wannan limami daga cikin waɗannan kuɗaɗe da aka karɓa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine ƙarshen abin da za mu gani na lalacewar wannan al'umma ɗin. Kuma daga kansa ma iya cewa sai a shafa fatiha. Shin ‘yan uwa, me za ku iya cewa game da wannan limami da aka damƙe da hannu a cikin laifukan garkuwa? Shin talauci ne ya zafi kamar yadda wasu suke faɗa? Ko ko zallar son zuciya ne? Ko ko a'a hau ne da azal irin wanda ya faɗawa ɗaiɗaiku na wannan al'ummar? To ‘yan uwa, kuma ma dai wani abu mai tada hankali. Bayan jami'an tsaro sun damƙe wannan limami maciyin amanar ƙasa, kuma ma dai sun sake kama wani jami'in tsaro na SSS tare da wata mata, dukansu suna cikin jerin masu ba da bayanan sirri ga 'yan ta'adda. To ‘yan uwa, lalacewar mutanenmu akan irin waɗannan miyagun laifukan ta wuce duk inda ake tunani. Idan ana kama limamai, ana kama jami'an tsaro, har ma gashi ana kama mata, to waye kuke tunanin ba za a kama ba wata rana da hannu dumu-dumu a cikin irin waɗannan laifuka? Kwanaki a ƙaramar hukumar Bakori da ke can jihar Katsina ɗin, jami'an tsaro sun kama wasu gungu na 'yan ta'adda har da mace a cikinsu kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoto. Idan kuka duba wannan hoto da kyau, za ku ga gungu na wasu mutane akan mota waɗanda aka ɗauko bayan cincirindon jama'ar da suka kewaye su suna kallon su. To waɗannan mutane da kuke gani akan mota, wanda a cikinsu za ku hango wata mace ga ta nan da sanye da hijabi, su ne 'yan ta'addan da suka mamayi gami da addabi al'ummar jihar a ƙaramar hukumar Bakori da ke jihar Katsina da kewayenta, kuma su ne suke kai hare-hare a wasu yanki na Funtuwa. To haka al'umma ta lalace, babu abin da za mu ce game da wannan batu sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To magana ta gaskiya, ba tare da wani ɓoye-ɓoye ba, akwai laifin gwamnati a fili a cikin wannan al'amari. Ma iya cewa gwamnati sakacinta da rashin kulawarta ga al'umma shine ya bayu ga irin waɗannan miyagun laifuka. Misali, gwamnatin Najeriya tun daga lokacin da ta ɗauki matakin rufe boda da hana shigo da shinkafa, an samu wasu mutane da dama waɗanda sana'arsu ce safara daga ƙasashen waje zuwa Najeriya, musamman waɗanda suke yin sana'ar shinkafa da abubuwa makamanta haka, waɗanda ta dalilin rufe boda da hana su yin waccan safara sun rasa sana'o'insu. Yaya kuke gani mutumin da ya saba yana mu'amala da miliyan 5, miliyan 10 ko sama da haka, aka zo aka tsiyata shi ya dawo ₦1,000 tana masa wahala, ya wayi gari abin da zai ci shi da iyalinsa ya fi ƙarfinsa? Shin wane laifi ne kuke gani wannan ba zai iya aikatawa ba, musamman idan jahili ne wanda bai fahimci addini ba, bai san illar zub da jini da cin haram ba, bai san haƙiƙanin wuta da aljanna ba? To ƴan uwa, da yawa daga cikin matasa waɗanda suke a jihar Katsina da kewayenta, wannan sana'ar ita ce shahararriyar sana'ar da suka yi fice a kanta, kuma da ƙarshe aka rufe boda aka hana su. Babu shakka wannan matakin yana ɗaya daga cikin sabubban da suka yi tasiri wajen yaɗuwar laifuka a wannan ƙasa tamu. Baya ga haka, abubuwa sun yi tsada, kullum kayan masarufi a cikin tashi suke.
Abin da a da ake siya naira 200, 300, yanzu ya koma 800, shine masara. Abin da ake siya a da watakila 350 zuwa 400, yau ya koma 1,200, shine shinkafa 'yar Hausa. Ita kuwa shinkafa 'yar gwamnati wacce a da ake siyan ta 450 zuwa 500, an wayi gari bayan mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ci mulki, zuwa yau talaka yana iya siyan ta kwano ɗaya akan naira 1,600 ko da 700. A yau buhun shinkafa ana iya siyan shi a wasu guraren akan naira 26,000, wasu guraren 27,000, kai a wasu guraren ma har naira 30,000. Kaga wannan musiba, waye ya taɓa mafarkin za ta sami al'ummar Najeriya? Kuɗin buhun shinkafa uku ko huɗu ya dawo kuɗin buhun shinkafa ɗaya. Babu shakka wannan tashin hankali ne mai girma. A da talaka yana iya siyan jarkan mai akan kuɗi naira 6,000 zuwa 7,000. Yau an wayi gari jarkar mai ana siyan ta akan kuɗi naira 25,000 a wasu guraren, a wasu guraren ma 26,000 zuwa 27,000. Wannan fa mai ake magana. Idan kwalba mutum zai je ya siya, zai iya siyan shi akan kimanin kuɗi naira 850 zuwa 900, a wasu guraren ma ya kai naira 1,000. Kwalbar mai wacce a baya ake siyanta akan naira 100 zuwa 150 ta yi tsada a ce maka 200 har zuwa 250. To yau an waye gari kwalbar mai a wasu guraren ana sai da ita akan naira 800 da wani abun, a wasu guraren 900 da wani abun, wasu guraren ma har kan naira 1,000. Me hakan ke gwada maka? Hakan yana gwada maka irin yadda gwamnati ta yi halin ko in kula da irin yadda 'yan kasuwa suke tashin kayan masarufi yadda suka ga dama, kowa yana siyar da abin da ya siyo yadda ya ga dama. Shin wa kuke tunani in an tashi zagi za a zaga, 'yan kasuwa ko kuwa gwamnati? Matuƙar gwamnatin ita take da haƙƙin ta takawa 'yan kasuwa ɗin birki, amma ta yi shiru. Na'am, wasu daga cikin masana tattalin arziki na cewa wannan masifar da aka shiga haraji ne gwamnati ta ƙwaƙubawa talakawan Najeriya, amma ta bayan gida. Ta bayan gida mana, domin kuwa ta ɗora wa 'yan kasuwa haraji, kullum tana lafta musu harajin da dole dai akan talakawa za su huce. Domin kuwa ɗan kasuwa bai siyo abu ba sai dan ya ci riba. Misali, idan ɗan kasuwa zai sai abu akan naira 5,000, da yana cin ribar 2,000 a kai, sai aka wayi gari ta dalilin haraji ya wayi gari ba ma zai mai da uwar ba balle ya ci riba. Me zai hana ɗan kasuwa ya linka kuɗin abin domin ya fitar da uwar sannan kuma ya samu riba? To duk waɗannan abubuwan fa da muka ambata suna daga cikin sababban da suka janyo gurɓacewar tunanin 'yan ƙasa tare da kangarewarsu. Domin kuwa a ɗabi'ar ɗan adam, idan wuya ta yi wuya, talauci ya talauci, yunwa ta yunwa, dawowa yake yi tamkar dabbar jeji, ko kuma ma mu ce tamkar mahaukaci wanda bai san me ya dace ya aikata ba, wanda baya tantance tsakanin fari da baki, balle ya san me zalunci menene adalci. Ba shi da wani buri sama da ya ga ya toshe yunwar cikinsa ta kowace hanya ce. Biyan buƙatar zuciyarsa shine zaman lafiya a tsarin rayuwarsa, ba wai zaman lafiyar al'umma ba. Duk wannan yana samo asali sakamakon yawaitar talauci a cikin al'umma, domin kuwa za a waye gari mutum bai san kimar zaman lafiya ba, domin kuwa dama ko a zaune lafiyar ake yau shi ba jin daɗin zaman lafiyar yake yi ba. Ta ya za a iya san kimar zaman lafiyar waɗanda ke cikin kwanciyar hankali da walwala? Dole zai iya haifarwa da al'umma matsala domin shi ma ya samawa kansa mafita. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka jawo lalacewar al'umma da yawaitar irin waɗannan abubuwa, yawaitar miyagun laifuka ɗin tare da yaɗa su gami da baza su a kafafen yaɗa labarai. Na'am, yaɗa abin tare da baza shi, shi kaɗai ba zai iya janyo yaɗuwar abin ba har sai hakan ya samu taimako da rashin yaɗa yin hukuncin da aka yi wa masu yin wancan laifi. Misali, yau mutum ya buɗe rediyo ya ji an ce an kama 'yan fashi da makami. Gobe ya buɗe rediyo ya ji an ce an kama 'yan garkuwa. Jibi ya buɗe rediyo ya ji an ce an kama masu fyaɗe. Gata ya buɗe rediyo ya ji an ce an kama wata mata da ta kashe mijinta. Citta ya buɗe rediyo ya ji an ce an kama 'yan ƙwacen waya. Amma duk jerin waɗannan masu laifin bai ji ranar da aka saki labarin cewa ga hukuncin da aka yi musu ba. Ta ya za a yi zuciyarsa ba za ta gurɓace ba? Ta ya za a yi ba zai fara tunanin shi ma ya je aikata irin waɗannan miyagun laifuka ba? Domin kuwa ya ji labarin aikata laifin, amma kuma bai ji labarin hukuncin da aka yankewa masu wannan laifin ba. Yau a wannan zamanin da ake shira da 'yan ta'adda, ake shira da masu laifi, suke ba da amsa cikin kwanciyar hankali har suna murmushi, kai ka ce sun wa gwamnati aikin da take so ne?
Babu shakka wannan duk yana daga cikin sababban da suke jawo irin waɗannan abubuwa na ta'addanci suke ƙara yaɗuwa tare da faffantsama.
Domin shawo kan waɗannan matsaloli tare da ganin bayan wannan matsala a cikin al'umma, wajibi ne gwamnati ta tsaya ta samar da walwala da farin ciki da jin daɗi da sauƙi ga rayuwar talakawan ƙasarta. Sannan kuma gwamnati ta riƙa zartar da hukuncin da ya dace akan dukkan wanda aka kama da laifi akan lokaci kuma a bainar jama'a. Wannan fa nauyi ne Allah ya ɗora wa gwamnati ta sani cewa ko ta yi ko ba ta yi ba, to fa ranar gobe alkiyama sai ta amsa a gaban Allah. Gwanda ma ta yi ɗin domin ta tsira idan an mata tambaya ta ce, "Na zartar da abin da kake so, ya Allah." Yaya idan aka tsaye da shugaban ƙasa ko gwamna a gaban Allah aka ce a mulkinka an kama 'yan ta'adda sun zub da jinanan al'umma, shin za ka cewa Allah shin ɗaure su muka yi ko kuma a ƙarshe yafe musu muka yi? Na yi imani ko da ko a ce tsarin dokar ƙasar Najeriya daidai yake da irin tsarin Allah, ina nufin tsare-tsaren da constitution ya zo da shi, a ce haka Allah ma yake so a yi, to babu shakka da yawa daga cikin shugabannin Najeriya ba za su tsira ba, domin kuwa ba a aiki da constitution ɗin a bisa tsarin da ya dace 100%. Bari in ba mu misali da ƙasar Ingila, wacce take uwa ce maba da mama ga ƙasar mu Najeriya, wacce ta rene ta a matsayin 'yarta ta mulkin mallaka. A ƙasar Ingila rai yana da ƙima sosai, ba wai ran mutum ba, ko kaza ka kashe sai an kama ka an maka hukunci. Masarautar Ingila ba ta yadda ba mutum ya zo da kaza ya yanka ba tare da ya je ya yanki receipt a wajen hukuma ba, domin kuwa hakan ne kaɗai zai sa a tabbatar da cewa ba zaluntar wannan kazar ya yi niyyar yi ba. In ko ya sake ya yanka ba da izinin hukuma ba, to babu shakka zai fuskanci horo mai tsanani daga hukuma. To yaya kake gani al'ummar da take ba ran dabbobi irin wannan haƙƙin tare da wannan kulawar, ya za ta ƙyale a riƙa zub da jinanan al'umma ba tare da haƙƙi ba? Babu shakka waccan ƙasa ta zame mana izina. Ya zama wajibi idan ɗa na gari ne ya koyi da ubansa. In har Najeriya ƙasa ce ta gari, wajibi ne ta koyi da ƙasar Ingila cikin irin waɗancan kyawawan tsare-tsare nata.
To a ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.